Da wannan damar ne nake so zan tsine wa G-Fresh Al'amin. Duk tunanina da ya saki wa'innan matan nashi, ni zai harin ya aura. Da yake tsinanne ne shi, bai aure ni ba, sai ya tafi ya je ya mai da matarsa Maryam Nicki Minaj. Da farko dai da ni na so in auri G-Fresh saboda ni kaɗai ce macen da zan auri G-Fresh in ci kutumar ubansa daidai gwargwado, mai zaman aure na dole, ya fita in fita, ya kula mace in kula namiji, ya kama hotel ni ma in kama a saurayi. Ya yi iskanci na yi, na yayi rawa a TikTok da mace, ni ma in samu gardi mai rawa. Sai na goge mai hadda sosai daidai gwargwado. Ya min iskanci ya tafi yana bacci, in dafa ruwan zafi in kwan kendala mai a wandonsa. Na kai shi asibitin Murtala ya wata 2 yana jiya ina gurin. Duk wanda ta zo ni ma in kawo wani, a haka jininsa zai hau ya mutu ya huta. Amma da yake dan iska ne, sai ya tsallake wannan dan fareriyar macen ya je ya auri wata. Da Allah in kun ga na dace da shi ku danna, in ban dace da shi ba ku danna bi. Ina mata masu buƙatar maganin nono ko na duwawu, ga lamba ta nan akan account ɗina na TikTok. Ku ɗauka ku yi magana ta WhatsApp, magani na har Saudiya ina kaiwa.
G Fresh wai to kai Ali Jitan da babbar uba kai shi G Fresh, kai G Fresh, da Allah ku share din bidiyon nan G Fresh ya gani da ka je gaban Ali Jita da babbar uba kai shi Ali Jitan babanka ne ko ubanka ne wanda ba za ka gaya min gaskiya cewa gaskiya baka da ko sisi ba, jama'a sai maka maka. Ni ba gaskiya ba na son mutum makaryaci ne sai ta kuma ma ba me sai Allah, ba na son kutumar bora uban ƙarya, ba na son zanen zance ka ebu fuska a wataran fawa. Kutumar bara uba G-Fresh, ka ji tsoron Allah. Kai da kaje kake cewa kana gina gidan miliyan 100, G-Fresh ba fa kai ne kake gina gidan miliyan 100 ba fa, abokinka ne fa yake gina gidan miliyan 100. G-Fresh, ka rage ƙarya. G-Fresh, baka da gashin wance ka ce za ka yi kitson wanci. Na rintse da girman Allah G-Fresh, godiyar Allah dai rufin asiri dai kamar ni dai a dan sa sutura. Kai G-Fresh da kake zuwa kake sa wandan 7,000, rigar 5,000, har kai ne zaka zo ka dinga cewa kana gina gidan miliyan 100. Inna lillahi. G-Fresh ya kai posting da kaya kala ɗaya fi kala 20 sai kai posting da shi. G-Fresh, ka ji tsoron Allah. G-Fresh, ba ka da ko sisi, amma ka je gaban Ali Jita, Allah ya baka ɗaukaka, tabbas Allah ya baka ɗaukaka, Allah ya baka lafiya cin gindin karuwa, na yadda da wannan. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka ɗaukaka, amma G-Fresh da babban bura uba, Allah bai baka kuɗi ba. Amma ka fito ka nuna duniya cewa baka da kuɗi, ko a taimaka a siya maka gida, ko a taimaka a siya maka fili. Amma wallahi G-Fresh, wallahi G-Fresh, ko taku ɗaya baka da shi, ko taku ɗaya baka da shi. Ka fito ka gaya mutane jama'a gaskiya, G-Fresh baka da ko to shi Ali Jitan ubanka ne da ba za ka gaya mai gaskiya ba, ko mala'ika ne shi? Ka je gaban sa sai wani rawar kai kake. To shi ma Ali Jitan sai da ya sha azaba, zuwa ya je ya sha wahala, ya dako, ya nema, ba zaman kashe wando yake ba, shi ma nema yayi a gun Allah, Allah ya bashi. To kai da kake zaune ka kashe zuciyarka, kai ba hali sai dai mata su maka abu da babban bura uba, ta ya za ka yi ka ce Allah ya baka kuɗi? Kai shi kana kwanci Allah zai baka kuɗi saboda yana jin tsoron ka. Ai dama Allah ya ce tashi in taimake ka. Wallahi G-Fresh, jama'an duniya ku duk wanda ya ga shirin da suka yi da Ali Jita ya je feffesa ƙarya, inna lillahi, alkuzubu ƙarya zagin Allah, inna lillahi. Wallahi da na ga bidiyon nan kasa bace, tsakar dare ne, wallahi na ce sai na tashi na yi fasto. Kai da kake sa wandon 7,000, rigar 5,000 da babbar uba, shi na zaka je kai da mata ne suke ciyar da kai, ba ka kake ciyar da kanka ba. G-Fresh, ka rage ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yayyafa mu ruwa. Ai kai ne ya kamata da babbar uba a maka sarauta. Hai, to wallahi ko ni G Fresh account ɗina ya fi naka nauyi, saboda wannan wayar iPhone 17 tun lokacin da ake yayanta ba celebrity da bai siya ba. Ni ma ƴar ƙaramar ku a cikin celebrity nan, ni Ummu Mamu, wallahi sai da na siya 17 a lokacin da ake yayanta. Amma kai baka saya ba saboda baka da ko sisi. Kowa ya riga da ya san lokacin da aka yi yayin 17, wallahi G Fresh na saya, kai kuma baka saya ba. Duk celebrity nan manya da yara duka sai da suka saya iPhone 17. Hanni ɗin nan ma da ake raina kowa ga lokacin da na saya iPhone 17 ina. Amma wallahi G Fresh kowa ya sani baka saya ba sai kwana.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Nan bai wuce sati ɗaya ba, muna ganin duniya ta sani. Idan kai baka da hankali, duniya sun san me yake tafiya. 100,000 ba za a samu ba a cikin akawun ɗinka wallahi. G-Fresh, mata ne fa suka ciyar da kai fa. Kai ka kashe zuciyarka, ba za ka iya zuwa ka samu mace mai hankali ne tsantsa wacce za ku zama zaman aure da ita, sai dai zaman bariki, duk wacce ka taba a shawo. Kai baka yi wa kanka faɗa G-Fresh, dan Allah dan Annabi. Wallahi sai da aka gama yayin iPhone 17 sai kwanan nan G-Fresh bai wuce sati ɗaya bai saya. Duk duniya tana sane da abubuwan da kake da zaka je ka filla ƙarya G-Fresh, wai ka ce wai kana gina gidan miliyan 100.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana, Allah ya tsine wa makaryaci, Allah ya tsine wa makaryaci wallahi. Sai da aka gama yayin iPhone 17, G Fresh, na rantse da girman Allah sai satin nan ya saya. Ni na bugi ƙirji ne, buga nan buga nan, na je na har haɗa kuɗi na, na je na sai waya ta da kuɗi na. Amma G Fresh, sai da aka gama yayin iPhone 17 sai satin nan ka saya. Sai da ta sauko bata wuce miliyan 1 da dubu 400 bare ko da 500. Tun tana kusan miliyan 2 da kusan dubu 500, kusan miliyan 3 baka saya ba. Ni na cire kuɗi na na saye ta duk akwali kuwa san lokacin da na fide iPhone 17 ina tun tana kan yayinta. Amma kai sai da ta yanzu bata wuce miliyan 1 ba, ko customizing ma ka je, Allah wannan wayar customizing ce wacce ka saya. Wallahi bi ma ne ya taimaka ya baka, ko a cikin yan mata naka wata hajiya ta samu ta saya maka, amma da kuɗin ka jefar ina aka samu ma miliyan 1 da zaka sai wata iPhone 17? Fura uba, G-Fresh, wanda bai san ka ba shine idan ka faɗi magana zai yadda, amma mu da muka san ka, ka zo ka gaya mana wannan maganan mana. Gidan miliyan 100 yake gina. G-Fresh, ka ji tsoron Allah, baka da ko taku ɗaya, amma ka je gaban celebrity kana rawar jiki, kana cewa wani menene menene, har kana ci kiran kai. G-Fresh, wallahi duk maganan da ya faɗa a wannan interview, na rantsi da girman Allah ko ka fara ba zan ba, wallahi tallahi ƙarya yake yi. Wallahi alkazibu ƙarya, zagin Allah ka je ka faffalla wa mutane. Mu kuma mun riga mun sauko bi bara mana packaging ɗin babbura uba ba. G-Fresh, ka rage ƙarya. G-Fresh, ba ka da ko sisi, kullum kana gantali a titan G-Fresh, haka ne zaka je ka gina. Aini ƙarya ce ba na so, ba na kai kaina inda Allah ka ce ba ka da ko sisi a zo a taimaka maka. Amma ban da ƙarya baka san komai ba, da fuska awa mai ciki ta zo haihuwa ko ina ya bubbuɗe. Inna lillahi Allah ka.
To, assalamu alaikum al'umman annabi. Da Allah ina neman alfarma, bidiyon ɗin a yi min sharing ya je ga G Fresh Al-Amin Kano Material. Dan Allah ina roƙon ku, ko da ba ku mun like ba, dan Allah sharing ɗin ku nake buƙata. Saboda abin da zan faɗa ina ga zai mishi amfani. Na san ni ba 'yar wasa bace, kuma garinmu daban ne, kuma wannan kabilan mu daban ne da shi, amma an ce in kaga dan uwanku yana cikin wani abu ka bashi shawara, shine zaman tare. Ko kuma in ce mu yan TikTok ɗin nan yanzu mun ga mutum yana cikin wani hali, dole za mu tunatar da shi. Na ji labarin ka mai da Maryam Miki Minat matarka, tsohuwar matarka, kuma daman wata 'yar bala jahu, wata karuwan TikTok ita ta raba maka aure da matarka. Dan Maryam Miki Minat tana son ka, kai ma kana son Maryam Miki Minat, amma wata karuwan TikTok ta zo ta raba ka da ita, ka ƙara aure, ka ƙara sakin wancan din, daman kuma shan ruwanta ya ƙare. Mace in Allah ya zana mata za ta yi aure 100 a duniya, mace za ta yi aure 100 cif. Ana magana ana wannan duk ba zai yi ba. Kuma namiji man Allah ya zana maka zaka aure mata 100, kuma ko duk wanda ka aura za ku rabu da ita a cikin kwana 2 3, dole sai ka aure su kuma sai ka rabu da su. Akan da namiji ya je ya yi zinace zinace, gwara ya je ya aure, auren ya fi man ni dai in dai ni ne. Ko kuma akan da mace za ta je ta yi karuwanci a waje, gwara ta yi auren, auren ya mutu ta ƙara yi. Amma mutanen mu ba sa, Allah bai ci haramun ba yin aure, saki ma kuma ba haramun ba ne. In zaman aure bai daidaita ba, za ka iya sakin mace kuma za ka je ka ƙara aure wata. Amma mutanen mu ba sa fahimta da wannan din gaskiya. Saboda haka zan baka shawara, ba macen da za ta yarda kana zaune da mijinka kana ganin wata karo ko kuma in ce wata yar balaja'u za ta rinjaye ka, kai namiji za ta rinjaye ka saboda a kashe maka aure, kai kuma baka sani ba. An abu ya wuce muku gaba kuma maza fa wannan abun fa ya wuce muku gaba, ba kwa tunanin fa me zai biyo baya. Kuma Maryam miki tana da haƙuri, G Fresh. Saboda haka wai ana sa ma abinci a baki, ka je gado ka zauna ka yi kaza da kaza, wannan duk yanzu ya wuce. Wucen nan kaga gorin da aka yi maka, kaga gorin da ta yi maka. Mutumin da bai rufa wa kanshi asiri ba, kai din ta ya za ta rufa maka asiri? Duba kwana 2 ɗin nan, ba sai na kama suna ba, kowa ya san da wanda nake, kuma ita da kanta ta san da ita nake yi. Iskancin nan fa kowa ya tashi fa yana yi fa. Wallahi tallahi kowa ya tashi yana yin iskancin nan. Kawai dai ana barin kunya dan halal ko ana barin halal dan kunya. Amma fa kai mutum, ko kuma in ce ke mutum, mu ma mutane ne. Ke yar talaka, mu yan talaka ne. Iskancin nan ba wanda yake fita da iskanci a cikin uwarsa fa. Kowa a waje yake ɗaukan iskancin nan. Riga ne iskanci fa. In kana so zaka sa shi, in kuma kana son zaka ƙara tuɓe shi ka bar shi. To mu ba mu sa rigan iskancin ba ne, amma kowa ya tashi zai iya sa rigan iskanci kuma zai iskancin nan. A Najeriya yau kisan kai ma in kai ba a kashe ka, balle ma dan ka zagi wata karuwa ko kuma wata yar balaja, yar TikTok. Kina ganin kowa ne yake jin tsoron ki? Ba kowa ne yake jin tsoron ki ba, kawai dai dan baki shiga gonan mu ba ne. Da ki gwada shiga gonan mu ki gani. Akwai wani bidiyon da Ali Tallafi ya tura min ai.
Kina zagin bari bari, kina zagin me muka yi miki? A bar ma wannan magana tukuna. G Fresh, na dawo kanka. Ka san takunka, ka san zamanka da matarka. Na ji ka dawo da Nicki Minaj. Kar wata karuwan TikTok ko wata 'yar bala jawo. Dama an ce karuwai da 'yan daudu ba alkhairi a tattare da su. Duk wanda yake tarayya da karuwa, ƙarshen shi asirin da kai da ita duk, kai da su duk za su tauna maka ne. Wanda yake tarayya da ɗan daudu kuma kullum yana cikin matsala, kullum yana cikin zagi. Asirinka kullum zaka dinga ce wanda bai rufa wa mijinta na sunna asiri ba, mijinta na sunna bata bar shi ba, kai G Fresh za ta barka ne? Ni ina mamakin mutane fa. Mutum da kuka yi zaman aure aka zage ka, an ce kai ba namiji ba, ba kaza da kaza ba, kaza da kaza ba, ku rabu da ita ka zo kai aure. Ai da ko dan ita ne ma da ka riƙe matarka hannu biyu dan saboda ma ita ma. Dan Allah G Fresh, muna roƙonka, kar ka kara bari matarka ta yi TikTok. Ka raba matarka da TikTok, ka raba matarka da TikTok. Kuma kai ma G Fresh kana da matsala da ka fara ba wa matarka dama da take TikTok ko kuma take live. Karuwan da kake tara su kuke live ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3n dare, dan Allah yanzu kan wuce nan. Yanzu kan dan Allah ka shafa wa kanka ruwa, ka shafa wa kanka ruwa. Sirrinka sirrinka ne, sirrin matarka sirrin matarka ce. Kar ka bar wata 'yar balaja, wata karuwan TikTok, kwana biyu yanzu ta fito tana zagin ka ta tas, bata bar uwarka ba, bata bar ubanka. Matar da take za ta buɗi baki ta ce namiji dan uwarka dan ubanka, wallahi ba macen arziki ba ne, kuma ba macen da ya kamata ku yi tarayya da ita ba ne. In an ce uwa, mahaifiya ba ta wuce komai fa a duniya ba. In an ce ma mahaifiya ta wuce komai, ta rufe komai. Ko matar aurenka ne ta buɗi baki ta ce ma wa, a ranan nan ya kamata ka ta kwana a gidanka, don saboda ba sauran mutunci, gaba ɗaya ya ƙare, ba sauran mutunci. Mutum da ba zai bar iyayenka ba, baka da zuciya wallahi G Fresh, baka da zuciya. Duk tozarcin nan da aka yi maka, yanzu kwana 2 za a ga kun haɗu kuma kana ciwo matarka na gida, matarka ta sunnan Annabi, zaka ci mata mutunci akan wata karuwa yar balaja'u. Idan ina gaya ma, in ka ɗauka to, in baka ɗauka ba ma sani ya rage maka. G Fresh, ina so kuma bi G Fresh sharing ɗin bidiyo nan ya je ga G Fresh. Dan Allah in ka gani ka ce mu yes a comment. Allah ya haɗa zuciyanku, Allah ya baku zuriya ɗaya ba. Shine kawai magana na.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.